Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin mu 'yan kasuwa. Kar a manta da subscribe, like, na gode. Rash ta ce, wallahi ni abun har mamaki yake bani yadda gayen ne yake rawar ƙafa akan Saf. Gaskiya dai ita 'yar sa'a ce, a ce wannan guy kamar shi yana rawa ƙafa a kanta, gaskiya dai abin da ɗaure kai. Shiru ita dai bestie ta yi, ba ta yi magana ba saboda ta lula a kogon tunani. Ya za a yi a ce wai su je tare gidansa amma ya zagaye ya dawo kan Saf? Ai wallahi ba za ta saɓu ba tsumma a ruwa. Gaskiya dole ta san yadda za a yi wannan gayen ya dawo kanta don ta ƙwallafa rai a kansa. Rash ce ta zungure ta, ta ce, bestie, wai lafiya? Ina ta magana ke yi banza da ni, sai ni kaɗai annan ina ta zuba. Ta ce, rabu da ni kawai, abin duniya ne duk ya dame ni. Ya za a yi a ce Arif ya dawo kan wannan yarinya muna tare ya zagaye ya koma ta kanta? Ni wallahi tun da na gan shi na ji na faɗa na kamu da matsanancin sonsa. Ni dai gaskiya ba zan iya haƙura na bar mata shi ba. Rash ta zare idanu ta ce, kai bestie, wallahi baki da kirki. Ya za a yi ki yi wa Saf haka? Ai wallahi na yi tsammanin ko cewa yayi yana son daga baya ya koma kanta. Ba za ki ɗaga ido ki kalle ta ba har ki yi wannan mummunan tunani. Gaskiya ki sauya, saboda idan ma ta fahimci baƙin ciki kike yi da wannan guy ɗin da ke son ta, wallahi ba za ta ji daɗi ba, duk da ba za ta yi miki magana ba. Kuma wallahi ki ji kunya, kada ki zama butulu mana. Kallon Rash ta yi ta ce, ban gane kar in zama butulu ba. Ai na rantse da Allah idan har na ci sunana Sara, to wallahi wallahi sai na mallaki wannan guy. Ba abin da ya dame ni, saboda dole na mallaka wa zuciyata abin da take so take muradi. Ke haka kawai sai in bar ta da wannan guy? Mu zo bariki tare, sannan a ce lokaci ɗaya duk nasarorin da take samu yanzu ma a ce nasararta ta ƙara ɗaga tamu. Rash ta ce, wallahi ki gode wa Allah Sara, wannan rayuwar ba mai ɓullewa ba ce. Wannan ai cin amana ne da zagon ƙasa. Duk abin da muka zama a rayuwar nan ai sanadinta ne. Kowa da kalar nasarar rayuwarsa da yadda abubuwa suke zo masa. Saboda haka ki ma daina wannan tunani. Idan kuma kika ce tabbas za ki kafe akan abin da kike tunanin samu, to ni dai ba na tare da ke. Don wallahi ba zan iya wa Saf baƙin ciki ba ko na ji hasadarta. Kada Allah ya jarrabe ni da cin amanar wanda ya yarda da ni ko hasada, saboda mugun ciwo ce. Ki je can ki ƙarata. Ni wallahi bari ma na ɗaga na baki guri, don ba ma zan iya jurar wa'innan miyagun kalaman da ke fitowa a bakin ki ba, saboda ke na ga gaba ɗaya baki san Annabi ya faku ba. Ita dai Sara bata ƙara tanka Rash ba. Ita kuwa Rash tashi ta yi ta shige room ɗin da Saf take, har lokacin bacci take yi. Wayar ta ce ta soma ruri, tana dubawa ta ga sunan Arif ne ke yawo kan screen ɗin. Ɗagawa ta yi da sallama ya ce, Saf bata tashi ba ne? Ta ce, eh wallahi har yanzu bacci take yi, bata tashi ba. Ya ce, please idan ta tashi ki kira ni. Ta ce, insha Allah. Ta datse kiran. Ita kuwa Sara tana nan zaune sai tunani take yi hanyar da za ta bi ta karkato da wannan gayen ya dawo kanta. Don wallahi ko haihuwarta Saf ta yi, to ba za ta iya bar mata wannan guy ba. Haka dai take ta tunanin hanyoyin da za ta bi don ƙwatar Arif a hannun Saf. Na ce iska na wahalar da mai kayan kara. Ɓangaren Arif kuwa yana kwance kan cinyar mahaifiyarsa ya kira wayar Saf yana tambayar ta farka ko bata farka ba. Bayan ya sauke wayar, momin nasa ta shafa fuskarsa ta ce, shalele na, wace wannan 'yar sa'a haka ana tambayar lafiyar jikinta? Yaushe ka yi budurwa baka sanar da ni ba? Ya ce, a'a momi, ba budurwata ba ce fa, girlfriend ɗina ce. Ta ce, yo meye bambancin girlfriend da budurwa? Ya ce, kawai ni dai ƙawata ce, amma ba soyayya muke yi ba. Muna mutunci sosai. Ta ce, Arif baka ƙarya, ni ban san ka da ƙawa mace ba. Ko maza gaba ɗaya ƙawayen naka guda nawa ne? Ya ce, ke kuwa momi ki yi kuskure, abokai za ki ce, saboda ku mata kuke da ƙawaye. Ta ce, ai duk ɗaya, a ce ƙawaye mata a ce ƙawaye maza. Suka saka dariya.
Mahaifinsa ne Alhaji Tahir ya shigo yana faɗin, firar mece ake yi ba da ni ba, na ga sai dariya kuke yi. Momi ta ce, ka gan shi nan budurwa ya yi amma ya ƙaryata wai ƙawar shi ce ita ba budurwarsa ba ce. Alhaji Tahir ya ce, lallai babana ya fara ƙarya, daga dukkan alama soyayya ce suke yi, ba wata ƙawarsa ce. Suka saka dariya. Ya ce, dole ma na sanar da kakarka wannan labarin. Ya ce, a'a Daddy, kada ka sanar da ita, yanzu za ta yayyafe ni da ruwan bala'i ta tayar da hankali sai an yi auren nan. Ni kuwa da gaske nake ba son ta nake yi ba, kawai dai tana burge ni, ba mu jima da haɗuwa ba. Daddy ya ce, ba dai tana burge ka ba, nan gaba Hajiya Bilkisu bari in gaya miki sai ya dawo ya sanar da ke yana son wannan yarinya. Haka dai suka ci gaba da hirarrakinsu kafin Daddy ya ce, Arif, wai ya maganar kamfaninka da ke Dubai, yaya abin ke tafiya? Na ga ka fi mayar da hankali da kamfaninka da ke ƙasar New York. Ni fa ba na son wannan shashancin. Arif ya ce, wallahi Daddy, Saif na tura yana gudanar da komai yadda ya kamata. Ya janyo kwamfutarsa da ke kan center table ɗin da ke makeken falon nasu ya buɗe yana nuna wa Daddy bidiyon abubuwan da ke tafiya a kamfanin. Sosai Daddy ya yi farin ciki ya ji daɗi ya ce, gaskiya babana kanka na ja. Allah dai ya ƙara dafa mana ya saka albarka. Momi ta karɓa da amin. Ta ce, kun ga ni zan haura sama, lokacin shan magani na ya yi sai na sauko. Arif ya ce, to Momi sai da safe don ni tafiya zan. Ta ce, au yau ba a nan za ka kwana ba ne? Ya ce, a'a gidana zan je, can zan huta in sarara. Ta ce, au nan ba ka hutawa ka sararawa ne? Har ka fara gudun mu Arif tun kafin ka yi auren? Ko da yake ba ka son a gano halin da kake ciki. Ya ce, haba dai Momi, idan ai zan guji kowa, ai ba zan guje ku ba. Kawai dai gidana nake son tafiya, ina so in fara sabawa da zaman gidana da bacci a can. Murmushi kawai Momi ta yi, ta ce, Allah ya shirye ka Arif, asuba ta gari. Ta haura sama. Alhaji Tahir ya ce, to babana, ni dai na bi bayan matata, kai kuwa ka je can ka ta fama da gwabranci. Murmushi kawai Arif ya yi ba tare da ya ce komai ba. Ya ɗauki laptop ɗinsa da wayoyinsa ya fita. Bodyguard ɗinsa na buɗe masa mota ya shiga, suka ja zugar motocinsu zuwa danƙareren gidansa. Ko da ya shiga ya tarar da abokinsa Ali a falonsa tare da wasu zuƙa-zuƙan 'yan mata tsirara haihuwar uwarsu ɗaya kwance kan kujera ta buga mai doggy style sai lafta mata bananarsa kawai yake yi. Ɗaya kuwa tana kwance tana kallon yadda abubuwan ke gudana, yadda ake kashe arna. Banana na nutso cikin kogon ruwan daɗi tana fita sai cakawa kan yatsa take yi. Wani yar Arif ya ji take zarmalulunsa ta miƙe tana neman gurin shiga. Daidai lokacin Ali ya kawo ya zube kan kujera yana mayar da numfashi. Ita kuwa wacce ke kwance da ta hango Arif da tilin zarmalulunsa da ke cikin wando ta ɗago, hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba, har wasu yawu ta haɗiye na jaraba. Ta taso ta rungume sa, bai hana ta ba sai shinshinar jikinsa take yi. Ga dukkan alama ita ma ta san kan maza sosai, 'yar hannu ce ta raba sa da kayan jikinsa. Haka kuwa ita ma a tsaye ya saita mata ƙafa ya fito da zarmalulunsa, ko gajeren wandonsa bai samu damar cirewa ba. Ya danna mata ita a cikin raminta ya fara caccaka yana wani nishi yana lumshe idanunsa saboda ita ma ya ji daɗinta sosai. Ga dukkan alama tana gyaran jikinta yadda ya kamata saboda kwastomomi idan sun ji daɗin abincin gobe su dawo. Ali ma tashi ya yi ya ci gaba da harka, sai zabgar 'yan matan suke yi suna nishi suna ihu, gaba ɗaya sun rikita falon. Ƙarar sexy voice ɗinsu kawai kake ji. Sun jima sosai kafin gaba ɗayansu suka yi ɓarin madara. Arif kuwa tashi ya yi bai zauna a nan ba zai haura sama. Budurwar ta biyo sa, dakatar da ita yayi ya hayewarsa sama. Ali da ke kwance ya ce, ke ga dawo kawai, wallahi wannan guy ɗin da kike gani ke ma ya sa'a har ya kula ki ya kwanta da ke. Don wallahi ba yau na saba zuwa da 'yan mata a gidan nan ba.
Amma ko kallo ba su ishe shi ba. Saboda haka ki dakata, idan kika bisa wallahi za ki iya cin duka, ba abin da ya dame ni. Dawowa ta yi tana kallon Shamsiyya da ke kwance ta baje sai haki take yi. Ta ce, "Shegiya, gaba ɗaya yau biki bari Ali ya yi min yadda nake so ba. To na samu bananar da ta fi Ali, don wallahi karon farko can da ya mun sai da na kawo sau uku. Don haka ke wahala ta ƙarewa, ni dai Ali ka taimaka min ka lallaɓar min gayen nan ya dinga caccaka ta ina samun biyan buƙata." Ali ya ce, "A'a wallahi, ni ban yi miki alƙawarin wannan ba. Ke da kika ji kina iyawa, ki jira idan ya sauko sai ki same sa da zancen, duk abin da ya biyo baya ba abin da ya dame ni. Don wallahi Arif ko kanki ake ji dai." Ya kama nonuwan Shamsiyya ya ci gaba da matsa su, sai ruwa suke fitarwa kamar wacce ke shayarwa. Madara na zuba, ya kafa bakinsa sai zuƙa yake yi. Daga nan ya ƙara ɗaga mata ƙafa ya danna mata bananarsa ya ci gaba da haƙar abarsa. Sun jima sosai kafin suka kawo suka shige bathroom suka yi wanka suka fito, kowa ya gyara jikinsa. Ya ce, "To gida zan sauke ku ko a nan za mu kwana?" Shamsiyya ta ce, "Ni gaskiya ba inda zan je yau banda club, saboda haka a nan zan kwana." Kallon Mardiyya ya yi ya ce mata, "Ke fa a nan za ki kwana ko ya?" Ta ce, "Ni ma a nan zan kwana. Sai na jira gayen nan mun yi magana. Idan ba zan samu ba sai in haƙura." Ali ya ce, "To shi kenan, ba matsala." Arif kuwa wanka ya yi ya shirya cikin kayan bacci ya kwanta, sai ga wayarsa na ruri, yana dubawa ya ga sunan Saf. Kara wayar ya yi a kunne ya yi shiru, can ya ji sanyayayyar muryarta ta ratsa dodon kunnensa. Ta ce, "Hello." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ya ƙarfin jikin?" Ta ce, "Alhamdulillah." "Ba abin da kike buƙata?" Ta ce mai eh. Ya ce, "To jikin ba inda ke miki ciwo?" Ta ce, "Ba komai, ni so nake ka sanar da dakta ya sallame ni in koma gida. Ba na son zama asibiti." Ya ce, "Ki bari har da safe zan zo na mayar da ku gida. Ki yi haƙuri a ƙara duba jikinki, a yi treating ɗinki yadda ya kamata." Ba don ta so ba ta ce mai, "To shi kenan, na gode, sai da safe." Ya ce, "Asuba ta gari." Ya datse kiran tare da ajiye wayar kan bedside drawer ya kwanta tare da jan blanket yana addu'ar bacci ya lumshe idanunsa. Ita kuwa Mardiyya kasa haƙura ta yi, ta ga har ƙarfe 2 na dare bai sauko ba. Tashi ta yi ta haura sama tana duba ƙofofin da ta gani a saman. Bata san wace ce za ta sada ta da bedroom ɗinsa ba. Ali ne ya fito tare da shi da Shamsiyya saboda wani mayen zazzaɓi da ya taso mata, sai amai take kwararawa, zai kai ta asibiti. Ya ce, "Ke Mardiyya, riƙa min ita in fita in buɗe mota." Haka ta riƙa Shamsiyya suka fita. Ɓangaren Sara kuwa kasa shiga ta yi, ɗakin da Saf take, sai ma tashi ta yi ta yi tafiyarta ta tari adaidaita sahu ta koma gida.